أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana yammaci yau 8 ga watan Ramadana, hijira 1439. A jiya mun kai ƙarshen Suratul Mujadala, yau za mu tashi farkon Suratul Hashr insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alqur'ani, kuma Allah ya amfana mu. Suratul Hashr ita ce sura ta 59 idan ka ɗauko ƙirge daga Suratul Fatiha, Suratul Baqara har zuwa nan sura ta 59. Kuma tana da ayoyi 24. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ita ne don ya bayyana mana game da yaƙin Nadir, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi waɗansu Yahudawa waɗanda suke zama a Nadir, Bani Nadir. Su waɗannan Yahudawa, dalilin yaƙinsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wato warware alƙawari. Sun warware alƙawarin da ke tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dalilin da ya sa Annabi ya yaƙe su kenan. Sa'annan Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana a cikin wannan surar yadda ya kunyata munafukai waɗanda suke haɗin baki da waɗannan Yahudawa, da kuma yadda aka kore su suka bar yankin Madina gaba ɗaya. Sa'annan kuma daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya kira muminai gaba ɗaya zuwa ga su yi imani da Allah da manzon Allah, su yi riƙo da wannan addini na Musulunci. Su wato Yahudawan Bani Nadir sun zo sun zauna a wannan gurin ne, dalili kuma an kore su a ƙasashensu inda suke rayuwa. Sai suka zo suka fake a wannan gurin da zimmar dakon lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabin ƙarshen zamani. A iya zatonsu wannan annabin zai fito a cikin danginsu su Bani Isra'ila. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dangin Larabawa, sai suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi gwagwarmaya a ƙasar Makka tsawon shekaru. Sa'an nan ya yi hijira ya koma Madina. A lokacin da ya yi hijira ya koma Madina, ya yi zaman sulhu da su, da cewa ba zai taɓa su ba kuma ba za su taɓa shi ba. Duk wanda zai taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa banda hannunsu a ciki. Haka nan su ma duk wanda zai taɓa su ba ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. Ana zama haka har zuwa lokacin da aka yi yaƙin Badar. Da aka yi yaƙin Badar, suka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin Musulunci aka samu gagaruman nasara a yaƙin Badar. Suka ce lallai sun tabbatar wannan shine annabin ƙarshen zamani da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin zuwansa. Saboda annabi ba zai taɓa zuwa yaƙi sa'an nan kuma a ci galaba a kansa haka nan ba. To haka nan aka zo aka yi yaƙin Uhudu. Da aka zo yaƙin Uhudu kuma, kamar dai mushrikai sun ɗan samu nasaran wani ɓangare na abin da aka musu a yaƙin Badar. Don su ma sun kashe muminai da yawa a wannan yaƙi na Uhudu. Tare da cewa yaƙin Uhudu an tashi ba kare bin damo. Amma dai duk da haka mushrikai sun yi farin ciki a wannan yaƙin saboda kashe muminai da yawa da suka yi. To shikenan wa'annan Yahudawan sai suka ce, ah, to a sai ba su yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Gashi nan har raunata shi da kansa ma aka yi, sahabbansa kuma an kashe kamar sahabbai 70. Ai wannan ba annabin gaskiya ba ne. Akwai abun dubawa a cikin lamarinsa. Ana cikin haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu mushrikai suka zo suka yaudari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka zo suka ce suna buƙatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika waɗansu daga cikin sahabbai waɗanda za su je su musu da'awa. Suna ganin idan aka je garinsu aka yi da'awa, Za a samu mutane da yawa su musulunta. Annabi ya zaɓo zaratan sahabbai, makaranta Alƙur'ani, masu ilimin addinin Musulunci na gaba-gaba a cikin sahabbai, kamar mutane 70 ya tura su. Mutane 70 ɗin nan gaba ɗaya hakan aka je aka musu kisan gilla, sai sahabi guda ɗaya kaɗai ya tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsananin baƙin ciki akan wannan al'amarin da ya faru. Sahabi guda ɗayan nan da yake hanyar dawowa, sai ya gamu da waɗansu Yahudawa guda biyu, sai ya kashe su. A sai bai san waɗannan Yahudawan suna daga cikin ɓangaren waɗanda ake zaman sulhu da su ba. Da aka zo aka bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru, Annabi ce, to lalle ka taɓo waɗanda ba a taɓawa, amma abin da za mu yi, tunda akwai zaman sulhu a tsakaninmu da su, wajibi ne mu je mu biya su diya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, tunda akwai alƙawari tsakaninmu da Yahudawan Bani Nadir, to za mu je mu haɗa kai da su, mu nemi kuɗin diyyar nan a je a biya wa'annan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da shi da Sayyidina Abubakar da Umar da Aliyu da wa'ansu daga cikin sahabbai, suka je yankin Bani Nadir a nan kusa da Madina. Annabi ya gaya musu ga abin da ke tafe da shi. Suka ce, eh, to lalle wannan shawara ce mai kyau, ƙwarai za mu taimaka maka, amma ka zauna nan kaɗan jira mu, bari mu je mu tattaro sauran ra'ayin mutanen gari mu ji menene ra'ayinsu game da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune da sahabbai a ƙarƙashin wata katanga hakan nan. Da suka zaga wa'annan Yahudawan, sai suka ce, to mun samu damar da ba mu taɓa samun irin ta ba na kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, don su ba su yarda da cewa Annabi ba ne. Mun samu damar da za mu kashe Muhammadu a yau sallallahu alaihi wasallam. Idan muka sake wannan damar ta tsere mana, to kuma ba lalle ba ne mu sake samun irin wannan damar ba. Wane ne zai ɗaukan mana alkawari ya je ya nemo makeken dutse, ya tsaya a saman ginin nan da Annabi ke zaune a kai, kawai sai ya kalli tsakiyan kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sake wannan dutse? Wani daga cikinsu sai ya ce, ni zan yi wannan aiki, ni zan aikata wannan aiki. Haka nan suna cikin wannan shirye-shiryen, sai mala'ika Jibril ya sauko ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, maza tashi a bar wannan guri. Ko sahabban da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su an karɓa lokacin da ya bar wannan guri. Mala'ika Jibril nan da nan ya ɗauke shi. A'a, sahabbai suka rinka nema, ina Annabi, ina Annabi, ba a ga Annabi ba. Sai ga wani mutum ya shigo, suka tambaye shi, ya ko ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ce, ina fitowa Madina na haɗu da shi yana shiga Madina shi kuma. Ah, shikenan sahabbai suka tattara suka koma Madina, suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaya musu, ai ga abin da wa'annan Yahudawan suka shirya mana, shine mala'ika Jibril ya zo ya tada ni a wannan lokacin da bar wannan guri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to shikenan, tunda sun saba alƙawari, lalle wajibi ne a yaƙe su. Bayan sun saba wannan alƙawarin, sai suka je suka haɗa kai da mushirkan Makka akan cewa su ba su haɗin kai, za su zo su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ta wani hali. Suka rinka shawarwari kuma da su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a cikin Madina su kuma. Bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ana shirya masa da addinin Musulunci zagon ƙasa a ko ta wani ɓangare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samma shi shugabansu lokacin da ya fita ya tafi Makka, ya je aka yi wannan yarjejeniya da shi. Kafin ya dawo, sai ya aika wani daga cikin sahabbansa, aka je aka tare shi, aka kashe shi akan hanya. Kafin da labari ya iso, suna zaman makoki na wannan shugaban nan nasu da bai dawo an kashe shi. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura sahabbai su je su yaƙi wa, ya tashi da shi da kansa da sahabbai a je a yaƙi wa'annan mutane. Annabi ya je ya ba su dama, ya ce to abin da yake buƙata da su, an ba su dama na kwana 10 su fita su bar wannan garin gaba ɗaya. An yadda musu su fita da su da ‘ya'yansu gaba ɗaya, ba za a musu komai ba, amma an ɗeba musu kwanaki. Suka je to suna kan shirye-shiryen haka, sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da waɗanda suke mabiyansa suka aika musu da cewa ku yi zaman ku daram, ba abin da ya iya da ku. Idan ma yaƙi ne a kafza, mu za mu kawo muku ɗauki daga nan cikin Madina.
Idan har ta tabbata cewa sun ci galaba a kanku, sun kore ku, to tare za mu tafi, ba abin da zai faru da ku, ku yi zaman ku. Suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka aika masa, suka ce to shikenan, yanzu mun gwammace da mu mutu a nan inda muke fiye da a ce mun tashi mun bar nan gurin, mun tashi mun tafi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce haka ne? Suka ce eh. Kuma Bayahude dama a duk inda yake ba zai zauna hannu banza ba. An san suna da kayan fada fiye da duk yadda ake tunani, kuma suna da mayaƙan, kuma a shirye suke su yi fada. To shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to sai a yi fada. Sahabbai suka shirya za a kafza. Sun riga da sun katange garinsu gaba ɗaya, shiga garin na da ɗan wahala, ga itatuwa kuma ga gidaje sun yi dai yadda ba za a iya cin nasara a kansu a cikin sauƙi ba, tunda dama mutane ne waɗanda suke suna da ilimi, ba za su bar kansu a haka ba. To da cike Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya masa alƙawari dama. Annabi ya ce nusirtu birru'bi masiratu shahri. Allah ya ba shi nasara idan zai je yaƙan mutane, kafin idan ya zama na tsakaninsa da waɗannan mutanen tafiyan wata ɗaya, to Allah Maɗaukakin sarki daga nan zai tura tsoro ya je tsoro a cikin zukatan waɗannan mutane. Idan ya rage wata ɗaya dai, daga nan sun tsorata. To a duk inda mutane suke, da zaran sun tsorata, to an shi su da yaƙi. Ana cikin haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya tura tsoro a cikin mutane, zukatan waɗannan Yahudawan. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a musu ƙawanya, a zagaye garin nan nasu gaba ɗaya. Ba sun ce ba za su fito ba idan muka shigo kuma su kashe mu ba? A musu ƙawanya, ba su ba zuwa kasuwa, ba fita, ba wanda zai shigo inda suke, su kuma ba su isa su fita ba. Aka musu ƙawanya kwana ɗaya, biyu, har zuwa kwanaki 10, har zuwa kwana 20. Kai, abubuwan da suke da ciki a cikin garinsu ya ƙare, suna buƙatar waɗansu abubuwa babu. Sai suka aika a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ba su ga taimakon da kuma Yahudawan Bani Qurayza suka ce za su musu ba, ba su ga taimakon mushrikai ba, ba su ga taimakon su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba. A'a, sai suka karaya daga nan, suka wayan cewa yanzu ba su da nasara. Duk waɗannan da suka je za su taimaka musu ƙaryan banza kawai. Shikenan, sai suka sallama, suka ce a je a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri, za su fita su bar wannan gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to an yadda musu su fita, amma kowa ya fita da abin da raƙumi zai iya ɗauka kawai a gidansa, nan ɗin ma ban da makami. Duk abin da ya wuce ƙarfin wato nauyin raƙumi, to shi kenan ya ƙyale ya fita ya bar gidansa haka. Suka ce sun yadda. To haka nan suka fita, waɗansu suka tafi Khaibara, waɗansu kuma suka tafi ƙasar Sham. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan suran don ya bayyana mana abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم
Allah madaukakin sarki bayan bismillahir rahmanir rahim ya buɗe sura da sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Allah ya ce dukkan halittun da suke cikin sammai da ƙasai, sabbaha lillahi, sun tsarkaka Allah madaukakin sarki daga siffofi na naƙasu da tawaya da mushrikai da Yahudawa suke siffanta shi da su. Ma fi samawati wa fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Shi Allah madaukakin sarki shine al-aziz, mabuwayi, al-hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Daga cikin hikimominsa, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru, shine wanda ya fitar da wa'annan da suka kafirta, min ahlil kitabi, na daga cikin ma'abota littafi, ya fitar da su min diyarihim, daga cikin gidajensu, li awwalil hashri, don farkon matattara ko zuwa ga farkon matattara. Ma zanantum, ko ɗin muminai ba ku taɓa zaton cewa ay yakhruju, za su fita a yanayin nan da ake ciki ba. Wa zannu, su ma Yahudawan sun yi zaton cewa annahum, lalle su ɗin, mani'atuhum husunuhum min Allah, wato gine-ginensu, katangun da suka katange garinsu da su, za su hana su min Allah, daga azabar Allah ko kuma daga yaƙin da Allah zai turo musu. Don haka sun yadda su zauna su saba wa Allah da manzan Allah, su aikata abubuwan da suka ga dama a ciki na sabon Allah, suna ganin hakan ba zai sa Allah maɗaukakin sarki ya azabtar da su ba, don sun ma kansu tattali, wai suna dogaro da kansu, sun fi ƙarfin Allah. To don haka Allah ce fa atahumullahu, sai Allah ya kawo musu farmaki min haythu lam yahtasibu, ta inda ba su taɓa zata ba. Idan suka ce wato mutane ba za su ƙetare katanga ba, to tsoro kuma zai ƙetare katanga ko ba zai ƙetare ba? Tsoron da Allah ya aiko musu ta ina ya bi ya zo ya shige zukatansu? Min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Yukhribuna buyutahum, suka rinka rurrusa gidajensu, bi aidihim, da hannayensu, a gefe guda kuma wa aidil mu'mina, da hannayen mu'minai. Allah ya ce fa'tabiru ya ulil absar, ya kuma abota hankula, ku yi la'akari da wannan al'amari mai ban mamaki. Wato su Yahudawa a inda suke zaune nan sun yi tanadin duk abin da za su iya hana kansu mayaƙa na daga wani sassa na duniya su zo su ce su da yaƙi. Sai Allah maɗaukakin sarki ke daga cikin hikimarsa shine ya fitar da su daga wannan garin nan nasu li'awwalil hashi, zuwa ga farkon matattara. Malamai sun ma wannan lafazin fassarori daban-daban. Daga cikin malaman tafsiri akwai waɗanda suke ce li'awwalil hashri, zuwa ga farkon matattara, wai ba a taɓa musu iri wannan wulaƙanci da ƙasƙanci irin wannan da aka musu a wannan karon ba. Shine karon farko da aka fara tattara su da su da 'ya'yansu da komai da komai su fita su bar garin da suke. Haka nan kawai su tashi su bar. Allah ya ce to wannan shine farkon matattara da aka tattara su a wani gu aka kore su inda suke. Sa'an nan matattara ta biyu, a nan inda suka koma Khaibar da Sham ɗin ma, a lokacin khalifanci Umar ibn Khattab ya zo ya sake koran su, kuma aka kore su daga nan. Wa'ansu suka ce a'a, dalilin da yasa Allah ya ce li awwalil hashr, saboda inda suka tashi suka koma ɗin nan, wannan garin nan ne za a yi tashin alƙiyama, nan ne za a yi tashin alƙiyama. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas da Ikrima har suke cewa man shakka anna al-mahshara fi Sham falyaqra hadhihi al-aya. Duk wanda ya kokonton cewa wai za a yi tashin alƙiyama a Sham ne, to ya karanta wannan ayar, za ta tabbatar masa cewa nan haka ne. Don da Allah madaukakin sarki ya sa aka kore su daga nan inda suke zaune, mafi yawansu, kaɗan ɗin sun koma Khaibara, amma mafi yawansu sun koma ƙasar Sham. To shine Allah madaukakin sarki ya ce li awwalil hashr ma zanantum ay yakhruju, wato yanayin ƙarfin kayan faɗansu da aka gani a kafin wannan lokacin ya sa har muminai sun karaya a wannan lokacin, ana ganin ma kaman ba a iya shin su da yaƙi saboda time da suke yi. Yanzu kuwa idan muka duba duk inda Yahudawa suka zaune, ba haka ba, za su cire kayan yaƙi su aje, ƙoƙarin su kuma su hana ku kuɗin mallaka. Yanzu duk duniya an san cewa Isra'ila tana da makami na ƙare dangi, ko ba haka ba? Amma ba a magana a kansu me yasa suka mallaka. Amma ku duba ko ƙasashen musulmi, wace ƙasa ta mallaki makamin ƙare dangi in ba ƙasar Pakistan ba? Da ƙyar da jibin goshi ita ma ta samu ta mallaka. Ƙasa guda ɗaya kawai Ta mallaki wannan. Amma ƙasashen arna nawa suka mallaka? Amma kullum an sa ido, duk wata ƙasar da ta fara nuna tana ɗan ƙarfi an sa ido kada ta mallaki makamin kare dangi. Me yasa? Ko kuna so ku kashe mutane, amma ku ba kwa so a kashe ku. Sa'an nan kuma wato iri lalacin mu na musulmai, addinin musulunci bai yadda mana mu zauna nan hannu banza ba. Alqur'ani ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribadil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamu. Allah ya ce ku tana da mastata'tum, duk abin da za ku iya, min quwwatin, na ƙarfin yaƙi, min ribadil khayl, na wuraren da za a ɗaɗɗaura dawakai, a girka tankokin yaƙi da jiragai, a kafa kamfanonin ƙera nukiliya, ko ba haka ba? Min quwwatin wa min ribadil khayl turhibuna bihi aduwallahi, ku tsoratar da maƙiyan Allah. Ba wai don aje a yaƙi ba kawai, da zarar an girke su an ajiye, maƙiyan Allah za su tsorata. Wa aduwakum, sa'annan ku tsoratar da maƙiyanku. Duk wanda yake maƙiyin Allah to maƙiyin musulmi ne. Wa akharina min dunihim, Allah ya ce akwai waɗansu ma munafukai koma bayan waɗancan ɗin maƙiyan Allah da ake ganin su a zahiri, akwai waɗansu kuma waɗanda ku ba ku san su ba, amma shi Allah ya san su. To don haka bai kamata mu zauna kara zube ba. Kamar yadda suke tanadi, mu ma mu yi tanadi. Idan suka yaƙe mu, mu yaƙe su. Wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Wannan ita ce ka'ida ta addinin musulunci. Ba biyayya bane ga Allah da manzon Allah mu zauna haka nan mu ce an yi zaman lafiya. To ku duba ku ga, ba su yi zaman lafiya da annabi ba? Sun kyale annabi, annabin Allah wanda suka san ana masa wahayi daga sama, amma sun shirya masa kisan gilla. To sai mu ne za su tsorace mu don ga mu nan kawai muna son duniya, muna son mu zauna a duniya, ba ma son yaƙi, muna tsoron mutuwa, sai mu ce za mu zauna lafiya da waɗannan mutanen. Bai taɓa yiwuwa. Mun yaudari kanmu. Su sun san abin da suke yi, sun shirya duk abin da ya kamata su shirya a kanmu, mu kuma mun kwanta a kara zube. Sa'an nan mu ce wai Allah zai ba mu nasara. Allah zai ba mu nasara tabbas, amma ai Allah maɗaukakin sarki ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dole mu tashi, sa'an nan Allah ya taimake mu. Idan ko mu tashi ba, a zo a kashe mu, wala Allah sai mu samu afuwar Allah idan Allah bai tambaye mu akan zaman banzan da muka yi ba. Ma zanantum an yakhruju wa zannu annahum mani'atun husunuhum min Allah. Su kuma wautan da suke yi, sun kafa, wato suna gwada ƙarfinsu da ƙarfin Allah. Suna ganin da dabaransu da wayonsu da dukiyansu suna iya tanada wa kansu abin da zai iya kare su daga Allah. Inda suka yi wauta kenan. To Allah maɗaukakin sarki shi kuma duk abin da kake tinƙaho da shi, Allah shi ya baka. Ai ba a ma gwada faɗa ma da Allah maɗaukakin sarki. Kada ka nuna wayonka, kai dai ka yi biyayya, ka yi abin da Allah ya ce ka yi, ka bar abin da Allah ya ce ka bari, shine kawai lafiyanka, shine garkuwanka a duniya da lahira. Fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Allah ya ce yukhribuna buyutahum, suka rinka rurrusa gidajensu. To da yanzu ta tabbata cewa za su fita su bar nan inda suke a dole dole, suna da abubuwan da suke buƙatar tafiya da su. Wani yana buƙatar ya tafi da itatuwan da ya rufin gidansa da su, wani sai ya rusa gidansa ya ɗau wa'annan itatuwan ya lafta akan raƙumi. Wani kuma ya kalli gidansa, ya kalli gidansa, ya kalli gidansa, ya ce yanzu haka nan zan bar gidan nan musulmi ya zo ya shiga? Wallahi gara na rusa gidan nan. Kawai sai ya kama rusa gidansa. Shine Allah shi yukhribuna buyutahum bi aidihim, da hannayensu. A daidai lokacin da suke rurrusa gidajensu da gine-ginensu da hannayensu, su mu'minai kuma wa aidil mu'minina, da hannayen mu'minai a gefe guda, su kuma suna ƙoƙarin su rusa waɗannan gine-ginen su samu yadda za su shiga wannan garin. In ma yaƙin za a yi, sun samu yadda za su shiga wannan garin. Yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina. Sai Allah ya ce masu hankali su yi la'akari da irin wannan wato wulaƙancin da Allah ya wulaƙanta waɗanda suke Yahudawa. Don me? Don saba alƙawari, gaba da Allah da manzan Allah. To a sai duk mutumin da yake sana'arsa saba alƙawari, to ya kwana da sanin cewa illar saba alƙawarin zai komo a kansa ne. Faman nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsi. Duk wanda ya saba alƙawari ya saba wa kansa ne, ba abin da zai cutar da Allah. Sa'an nan kuwa duk wanda ya ce zai yi faɗa da Allah ko zai yi faɗa da manzan Allah, ko kuma a ashe yanzu ba a ganin Allah, ai ba wanda zai yi faɗa da Allah.
Ba manzon Allah, wa zai ce zai faɗa da manzon Allah? To faɗa da addinin musulunci faɗa da Allah ne kai tsaye, babu bambanci tsakanin su. Ai su ma wa'ancan ɗin addini ne damuwansu. Da annabi ya ce babu addini, bai damu ba, wanda ya ga dama ya addinin da ya ga dama, za a zauna da shi ba komai. A to ai da sun zauna. Su ma damuwansu menene yasa ake addinin musulunci? Da annabi ya biye musu da an zauna lafiya. To dole ne wato a bayyana addinin musulunci a duk inda kake, ka bayyana addinin musulunci, ka kira kuma zuwa ga addinin musulunci. Sa'an nan su kuma dole su ne su ƙyale ka yi addinin musulunci in ma su in ba za su yi ba. Amma duk wanda ya ce zai faɗa da addinin musulunci, to ya yi la'akari da abin da ya faru da wa'annan, shi ma abin zai faru da shi nan ba da jimawa ba. Allah ya ce walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a, da ba don ma Allah maɗaukakin sarki ya rubuta alaihimul jala'a, wato akwai kora a kansu. Aljala'a da ikhraja abu ne guda ɗaya, amma abin da ya bambanta su, al-ikhraja kora, ana iya koran mutum shi kaɗai banda iyalansa ko banda ƴan uwansa. Amma idan aka ce aljala'a ana nufin a kori mutum da shi da iyalansa gaba ɗaya su tattara su bar garin, wannan shine aljala'a. Ina fata an gane. Yawa, to Allah madaukakin sarki ce ya riga da ya hukunta musu, suna da wannan hukunci a kansu na azali, abin da zai faru da su a rayuwarsu kenan. Amma da ba don Allah ya rubuta haka ba, sun yi laifi mai girman gaske. Mutumin da ya yi rinƙurin kashe annabin Allah, wani laifi kuma ya fi wannan? Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin waɗanda suka fi tsananin azaba ranar gobe kiyama, mutumin da ya kashe annabin Allah ko kuma wanda ya faɗa da annabin Allah har annabin Allah ya kashe shi. Waɗannan suna daga cikin waɗanda suke masu tsananin azaba ranar gobe kiyama. Allah tsare mu. Allah ya ce la'azabahum fid dunya, da ma Allah ya musu azaba tun a duniya, da ma ba koran su za a yi ba, a'a, sai dai kawai a zo a rutsa su da yaƙi kamar yadda aka ma Banu Quraiza. Su Banu Quraiza su kan ma ba koran su aka yi ba, yaƙi aka je aka yaƙe su, aka kashe na kashewa, aka kama na kamewa. Kun ga wannan ya fi wulaƙanci da ƙasƙanci. Aka raunata wa'ansu, to gara wa'annan su ai sun samu sauƙi, Allah ma ya tausaya musu, amma sun aikata laifi kan mai girman gaske. Amma wannan tausayin da aka musu a duniya ne kawai, idan suka je ranar gobe kiyama za su fuskanci azaba mai tsanani. Allah ya ce da ba don ya hukunta musu wannan ba, la'azzabahum fid dunya, da ya azabtar da su a duniya ta hanyar a zo musu da yaƙi. Walahum fil akhirati azabun nar, sa'annan kuma bayan an kashe su kuma a lahira kuma su fuskanci azabar wuta. Allah tsare mu. Allah ya ce zalika, wato dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya musu irin wannan uquba, bi annahum, don lalle su din, shaqqullaha wa rasulahu, sun saba wa Allah da manzon Allah ne. Sun saba wa Allah da manzon Allah ne, shine aka musu wannan hukunci. To wannan kuma bai tsaya akan su ce su kaɗai ba. Wa man yushaqillaha, duk wanda ya sake saba wa Allah daga zamanin su har zuwa tashi alƙiyama, fa inna Allah shadidul iqab, to Allah madaukakin sarki mai tsananin iqabi ne, bi ma'ana zai masa uquba a nan duniya, sa'annan kuma ya masa uquba a lahira. To da annabi sallallahu alaihi wasallam aka musu ƙawanyan nan, yasa sahabbai suka musu ƙawanya, aka zagaye garin su kaf, ba ta inda za su fita. Waɗansu daga cikin sahabbai su suka fara ma ƙwaƙƙona gonakin su tukuna, ana sassare itatuwan gonakinsu na dibino. Sai suka ce, suka aika wai za su yaudare annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce annabi ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce mana ba daidai ba ne a rinka ɓarnata dukiya ko Allah bai son ɓarna a cikin ƙasa ko bai son fasadi. To dalilin me kai zaka tura mayakanka su zo suna ƙoƙƙona gonakinmu? Menene iccen dabino kuma yayi? Idan ka ce mu mun yi laifi, to gonaki kuma me suka yi? Ai kaga kai ma baka kyauta ba, ya nuna abin da kake akai ba gaskiya ba. Allah ya ce a'a, ƙarya kuke. Ai ma qata'tum, ko mu'mine ku natsu, abin nan da kuka yayyanke kuka sassare min linatin na itatuwan dibino. Idan aka ce lina, waɗansu malamai suka ce duk wani iccen dibinon da yake ba ajuwa ba yana daga cikin lina. Duk sauran itatuwan dibino banda ajuwa kenan ake nufi. To don haka Allah madaukakin sarki ce duk itatuwan dibinon nan da kuka sassare suka faɗi, aw taraktumuha qa'imatan, ko kuma kuka ga damar kuka ƙyale su a tsaye, Ala usuliha, akan inda asalinsu, fa bi idnillahi, to hakan da izinin Allah ne. Allah ne ya ba da umarni a yi hakan. Wali yukhzi al-fasiqin. Idan mai tambaya ya ce, to me yasa Allah, wace hikima ta sa Allah madaukakin sarki yayi haka? Allah ya ce yayi haka ne li yukhzi al-fasiqin, don ya kaskantar da fasikai. Suna ji suna gani gonannakinsu da suke tinƙaho da shi da su, bayan sun ɓatar da dukiya, sun wahala akan waɗannan gonakin, suna ji suna gani ana sassare su, ana kokkone su, ba abin da suka iya. Kun ga da zaran an ma mutum irin wannan wulaƙancin, an san ƙarfinsa ya ƙare kenan. Ba suna tinƙahon suna da ƙarfi ba, suna da ilimi ba, suna da wayo ba, so su je su kare gonakinsu mana a gani. Daga nan an san ƙarfinsu ya ƙare. Allah ce to don a gwada musu cewa ba su da ƙarfin komai, Allah madaukakin sarki shine al-azizu al-qawiyyu. Fa bi iznillahi wal yukhzi al-fasiqin. Na'am.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
To yanzu an gama maganan yaƙin su, an kore su, an yaƙe su, an kore su, sun bar nan inda suke gaba ɗaya, sun tattara sun tafi. Yanzu mun rabu da su, sai mu koma kuma majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam mu gaya kuma suke a wannan majalisi. Da aka kori wa'annan Yahudawan suka tafi, to abin da ya rage sun bar yanzu gonaki da dukiyoyi da gidaje da abubuwa dai na arziki da yawa. Tun da dama an ce kada su fita da komai, kowane mai gida ya fita da abin da wato raƙumi ke iya ɗauka kawai. Sun fita kimanin mutane raƙuma 600 suka tafi suka bar wannan gari. Sai dukiyan da suka bari, Allah maɗaukakin sarki ce to ga yadda za a kasa wannan dukiya, ga wanda ya cancanci ya samu kaso na wannan dukiya, ga wanda ko bai cancanta ya samu ba. Allah ya ce abu na farko dai, wa ma afa Allahu ala rasulihi, duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya dawo da shi akan manzonsa. Ku duba, Allah ya ce ya dawo da shi akan manzonsa. Minhum, diga abin da wa'annan Yahudawan suka bari, fama awjaftum alaihi. To ku sahabbai kun da kanku kun san cewa wato ba ku gaggauta akan wannan abun ba, min khairin, na dawakai, wala rikabin, haka nan ma raƙuma. Babu wata faɗan da kuka yi, ina fatan gane, bi ma'ana ba ku kai farmaki a kansu ba. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha'u. Sai dai Allah madaukakin sarki shi yake ba wato galaba, yake ba manzanninsa galaba akan waɗanda ya so a ci galaba a kansu. At-taslitu shine a baka nasara akan wani mutum. To Allah shi yake sallada wanda ya ga dama, yusallitu rusula, yake sallada manzanninsa ala man yasha'u, akan waɗanda Allah ya so a ci galaba a kansu. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki mai cikakken iko akan dukkan komai. Wato wannan dukiyar dama dukiya ce ta Allah madaukakin sarki, ya ajiye ta a hannun waɗannan Yahudawan da zimmar za su gode wa Allah madaukakin sarki akan abin da aka ba su. To yanzu da suka ƙi godiya ga Allah madaukakin sarki, sai Allah ya ɗauko wannan dukiyar ya dawo da shi akan hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar alfai'u. Duk abin da yake ba yaƙi aka gabza aka samo shi ba, to wannan sunan shi alfai'u. Amma duk abin da aka gabza yaƙi Aka samo shi, to sunan shi al-ghanima. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul, ko ba haka ba? Sunansa ganima. In dai an yi yaƙi, ko da mutum ɗaya ne aka kashe ko aka raunata, da sunan dai an yi yaƙi, sa'an nan aka kore su aka samu wannan, to sunansa ganima. Amma idan kawai kamar yadda aka tsorat wa'annan, Allah ya tsoratar da su, kawai suka ce sun yadda za su tafi su bar garin su, to sunansa alfai'i kenan. Allah ya ce ma afa Allahu ala rasuli, sa'an nan kuma duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya dawo da shi akan manzonsa, min ahlil qura, na daga cikin mutanen waɗansu birane banda wannan garin. Yanzu an cige magana akan wannan garin, da shi wannan garin na Banu Nadir da sauran garuruwa nan gaba da za a ci su da irin wannan yaƙi. To idan suka tafi suka bar dukiyarsu, to wannan fai'in ya kasance falillahi, mallaka ce ta Allah, walin rasuli, da mallaka ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai bambanci tsakanin mallakar Allah da mallakar manzo sallallahu alaihi wasallam? Babu bambanci. Mallakar Allah ta manzo ne, mallakar manzo ta Allah ce. Ina wata an gane. Yawwa, Allah ce falillahi walil rasuli, bi ma'ana dai kawai wannan hukunci ne wanda Allah madaukakin sarki ya hukunta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai yi tasarrufi a cikin wannan dukiyar. Sa'an nan kuma walizil qurba, Allah ya hukunta a baiwa waɗanda suke makusantan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Bani Hashim da makamantansu, waɗanda aka haramta musu cin zakka, dukkansu za su ci daga cikin dukiya na fai'i kan. Falillahi walil rasuli walidhil qurba wal yatama, sa'annan kuma su ma marayu suna da kaso a cikin wannan. Wal masakina, da miskinai su ma suna da kaso a cikin wannan. Wato maraya shine wanda yake mahaifinsa ya rasu ya bar shi kafin ya kai shekarun balaga, wannan maraya ne. Idan ta mace, ko da ta balaga, marainiya ce, in dai mahaifinta ya rasu, sai ran da aka mata aure ta tare gidan mijinta. To ire-iren wa'annan Allah maɗaukakin sarki shi suna da kaso a cikin dukiyar fai'i. Allahu akbar. Wato addinin musulunci yana la'akari da marayu matuƙa. Wal masakin, miskini kuma shine mutumin da bai da komai a gidansa, sai garin Allah ya waye sa'an nan yakan fito ya je ya neman wa iyalansa abin da za su ci a wannan ranar. To irin wannan shine miskini. Ina fata an gane. Wai talauci ya zaunar da shi zaman gida, bai iya fita ya je ko da ziyara ma watakila bai iya zuwa saboda talauci. Wabni sabili, da matafiyi wanda guzurinsa ya ƙare, ko da shi mawadashi ne a garinsu, amma nan inda yake yanzu guzurinsa ya ƙare, to shi ma yana da haƙƙi a cikin wannan dukiya. Idan ya je ya ce yana shi matafiyi ne, dukiyarsa ya ƙare, akwai dukiya na fai'i, sai a ce to a ɗauko daga cikin wannan dukiya na fai'i a zo a ba wannan matafiyi haƙƙinsa ne. Allah ya ce ya yi hakan ne kai la ya kuna dulatan, don kada ya zamana dukiyar nan ya zamanto dulatan, abun zazzagayawa ne, bainal aghniya minkum, tsakankanin mawadata a cikin. Allah shi da kansa yayi wannan kason, ya ce Annabi ya tasarrufi a cikin wannan dukiya, ga waɗanda za a babba su na wannan dukiya. Allah ya ce don gudun kada a ƙyale wannan dukiyan haka kawai, shikenan masu mulki da masu hannu da shuni su rinka rarraba wannan dukiya a tsakankanin su, ya zama na waɗannan duk ina maraya kuma zai gansu. Akramakullah, yanzu a ƙasan nan marayu nawa muke da su? Ina suka ga ko da an fiddo da kuɗaɗe za a je a taimaka musu, wa'annan kuɗin ba a ganin su, suna layan ɓata ne ko menene, ba za ka san inda kuɗin nan suka shiga ba. Haka nan miskinai, ina suka ga irin wannan taimako? Kullum a ce gwamnati ta yi subsidy, ta yi kaza da kaza, amma ba za a gani ba. Wabni sabili, bare ma matafiyi kam, matafiyi ya fito ya ce guzurinsa ya ƙare, a nemo masa, ina za a samu? Allah ya ce to idan ba shi ba hakan yayi ba, to wannan abun zai koma a hannun manya kawai, su ne kawai za su rinka rabiya a tsakankanin su. Amma wa ma atakum rasulu, da haka duk abinda manzo ya baku, fa khudhuhu, ku karɓa, wa ma nahakum anhu, abinda annabi kuma ya hane ku kada ku aikata, fantahu, to ku hannu.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, shadidul iqabi, mai tsananin uquba ne. Don haka yana azabta duk wanda ya saba masa. Bi ma'ana duk wanda ya saba wa manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah zai azabtar da shi. A lokacin da aka samu wannan fai'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba wannan dukiyar gani fai'i gaba ɗaya akan waɗanda suke almuhajirina kawai. Sai mutane biyu kadai suna da tsananin talauci a cikin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma ya shigar da su cikin wannan kaso na fai'i. Amma duk sauran bayan waɗannan mutanen da aka lissafa, waɗanda suka samu gidaje da gonaki da sauran dukiya, mutanen Madina waɗanda suke almuhajirina, waɗanda suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina kawai. To daga cikin wato sabon Madina akwai waɗanda suka ji abun bai gamsar da su ba, amma kuma tare da cewa ba su da halin su fito su yi magana, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yi irin wannan hukuncin, sun yadda, sun yi imani, amma akwai rauni na ɗan adamtaka. Duk inda ka ga ɗan adam, wato tara ne bai cika goma. Sai annabawan Allah su ne kaɗai waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya tsarkaka su, ya sanya suka zamanto ma'asumai, ba sa saba wa Allah a kowane ɓangare, su Allah ne ya tsare su. Amma wanda ba annabi ba, to ba za a rasa irin kuskuren da zai tafka ba. To Allah maɗaukakin sarki sai ya ce musu, a'a, ai wa ma atakum rasulu fakhuduhu, duk hukuncin da kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ku karɓi wannan hukunci. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ku, to ku hannu kawai. Wannan dukiyar fai'i da Annabi ya raba wa mutanen Makka kaɗai, ku yadda da wannan rabiyar. Ko sahabban Madina da Annabi bai baku ba, ku yadda da wannan rashin baku da yi. Hakan ne ya fi muku alkhairi, su kuma in sha hakan ne ya fi musu alkhairi. Malamai suka ce tare da cewa wannan ayar abin da yasa Allah ya saukar da ita saboda rabon dukiya na wannan fai, amma ta shiga kowane ɓangare a kowane lungu da saƙo na duniya. Kowane yanki wannan ayar ta shiga, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi ya shar'anta mana, mu tsaya akan abin da Annabi ya shar'anta mana. Abinda addinin Musulunci ya halatta mana halal ne daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda shi halal ne. Abinda addini ya haramta mana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau, mu yadda wannan abu haramun ne. Kada mu yadda ko da wasa mu ma addinin Musulunci kuskurima, mu gyara wa ayoyin Alkur'ani, mu ce ai ga yadda ya kamata su kasance a duniya ta shiga ba yanzu ba kamar da ba, abu kaza ɗin nan. A'a, iyakaci abin da za a iya samu wanda babu shi a da, malamai dole za a samu saɓani, waɗansu ce halal, waɗansu ce haramu. Amma kai Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya riga da ya gaya mana, ya ce idan ka ji kokonton wani abu a cikin zuciyarka, to shikenan ka bar wannan abun, ka koma kan abin da baka da shakku game da shi. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ina fata an gane, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Wani malamin mu yake cewa kun ga da wannan shi yasa shi bai shan Maltina, bai yadda da Maltina ba. Ko da ma kaddara a ce babu komai a ciki dai, idan bai sha ba, Allah zai tambaye shi me yasa bai sha Maltina ba. Amma an ce abu tukunya guda da giya, za a dafa giya a saukar, sa'an nan a zo a dafa Maltina, sa'an nan a raba. Ya hankalin mutum zai natsu da wannan? Abubuwa ne waɗanda suka faru a zamanin baya-baya, dole ne a samu wato rashin natsuwa a cikin waɗannan abubuwa. To ko da babu komai dai, Allah ba zai tambaye ka me yasa baka sha Maltina a rayuwanka ba. Kaga ka koma akan abin da ka natsu, ka natsu da cewa yanzu ka sha madara, kana da kafin cewa madara akwai abun bugarwa a ciki. Ka sha zuma baka damu ba, amma aka zo Maltina kace ba za ka sha ba. Ba wai ina hana mutane sha Maltina ba, kowa ya sha, ni ban hana ba. Amma kuma ina shaida mana kawai don mutum ya ce ba zai sha ba, kada ya zamanto abun zargi a cikin jama'a. Dan dama yana daga cikin wato mutane waɗanda suke masu zuhudu, wani abun da Allah ya halatta su za su bar wannan abun, ba wai don haramun ba, don kare mutuncinsu, don kare mutuncinsu. Allah sa mu gane. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wato Abdullahi ibn Mas'ud, wata Mata wanda ake kiranta Ummu Yaqub ta ji Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci annamisatu alwashimatu wal mustawshimat wan namisatu wal mutanammisat wal mutafallijat. Matan da suke, wato waɗanda suke sana'arsu yi wa mutane tsago a fuska da makamantansu, da ma waɗanda ake musu wannan tsagin, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya la'ance su. Haka nan mata waɗanda suke ƙoƙarin za su gyara kansu, su je suna aske gashin gidansu da makamantansu, waɗansu je suna gyaggyara haƙoransu, je su kankare wani ɓangare na haƙoransu, su bar haƙoransu koma kaman haƙoran ƙananan 'yan mata, alhalin ko sun tsuha, suna so su koma su zamanto 'yan mata a dole, ta yadda za su rinƙa yaudaran mazaje. Idan ka ganta, akwai wata siffa na haƙora wanda wa'annan siffofin a 'yan mata ne kaɗai aka san wa'annan siffofin. Da zarar mace ta manyanta, wannan siffan za ta canza. To sai su je suna gyara. Annabi ya ce wa'annan ma Allah ya la'ance su. Sai Ummu Yaqub ta ce kai, kuma makaranciyar Alqur'ani, ta ce wa Abdullahi ibn Mas'ud, na ji kashe kaza da kaza da kaza, Annabi ya la'anci suwa ne da wasu wane da suwa ne, amma ina ka samo wannan abun? Ni na karanta Alkur'ani ban gani ba. Abdullahi Mas'ud ya ce, ke makaranciyar Alkur'ani? Ta ce eh. Ya ce to lalle ko kin karanta wannan ayar? Ta ce na karanta daga farko har ƙarshe, ban ga wannan ayar da kake ba. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, a baki karanta wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu ba? Annabi, duk abin da Annabi ya ce ku yi, ku yi, abin da Annabi ya hana ku kuma ku hannu. Annabi ne ya la'ance su, me yasa ni ba zan la'ance su ba? Maganar Annabi ce, kuma duk abin da Annabi ya faɗa yana nan a cikin Alkur'ani. Idan kana neman wai sai an ce masu ƙarin gashi, masu kaza da kaza, ina suke a cikin Alkur'ani? Ai Allah ya riga da ya gaya mana, ba sai ya zauna yana mana filla filla ba. A'a, ya ce mana kawai ku sauran ku je ku tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba maganganun Annabi, ya gaya mu. Da haka Allah madaukakin sarki ya haramta. Wannan matar ta ce to ina ganin waɗannan abubuwan har cikin gidanka ma sun shiga. Daga cikin gidanka ba za a rasa matan da suke waɗannan halayen ba. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce je ki diba, idan kika samu ki zo ki gaya mini. Ta je ta duba bata gani ba. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce to wallahi da akwai irin wannan matar a cikin gidana, to ba zan yi jima'i da ita ba har abada. Ya za a yi kuma wai kada ya zamana kai mai hani kuma a tarar da wannan barna a cikin gidanka? Wala takunu awwala kafirin bi, ko ba haka ba? Kai da kafi kowa ilimi, kai kake wa mutane wa'azi, amma a je kuma a tarar da barna a cikin gidanka, ba gidana ba, a tarar da barna a cikin gidanka, wannan bai dace ba. Kai ne zaka fara gyara kamin idan waɗansu mutane suka gani, don mutane sun fi la'akari da aikin malam, ba su cika la'akari da maganar malam ba. Amma da zarar an ga malami ya aikata abu, sai a ce ah, to shikenan malam, ba ku ga malam wane yayi ba, kafi malam wane ilimi ne? To ba a la'akari da aiki. Ta iya yiwa malam wane ya yi kuskure, amma abin da yake karantawa kan bai isa ya yi kuskure a cikin karatunsa ba. Dole ya faɗi abin da Allah ya faɗa, ya faɗi abin da Annabi ya faɗa. Amma aiki wannan kuma wato zaɓi ne na Allah maɗaukakin sarki, ko kuma sauƙi ne da Allah yake wa bayinsa, wanda Allah ya sauƙaƙa masa sai kaga yayi. Allah sa mu gane. Amma ala ayi halin dai mu yi hattara, mu yi hattara. Idan ka ce kai ba malami ba ne bare a yi koyi da kai, to amma kai dai musulmi ne ko? Kuma kafuran duniya suna la'akari da iri abubuwan da musulmai suke yi, daga nan ne aka samu waɗansu su musulunta. Wani yakan yi la'akari da halayenka ne, ya ga ba kana da riƙon amana, kana da ciki da alƙawari, ba ka ƙarya, ba ka ha'inci, duk inda rashin gaskiya yake baka nan. To daga nan zai gane cewa addinin Musulunci a sai addini ne na gaskiya. Ina fata an gane. Waɗansu rashin gane gaskiya ne. Allah sa mu gane. Don haka dai, wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha. A sa tsoron Allah a gaba, shine zai taimaka mana akan waɗannan abubuwa na umarni da hani na Allah. Inna Allah shadidul iqab. Mu rinka tunawa da wato tsananin uquba na Allah madaukakin sarki a kowane lokaci. Kasancewa Annabi ya ce duk wanda ya mutu yana shan giya, ga iri azabar da za a masa. Duk wanda yake wasa da sallah, ga iri azabar da za a masa. Wanda yake mazinaci, ga iri azabar da za a masa. Wanda yake makaryaci, ga iri azab. Idan kana la'akari da iri waɗannan nau'uka na azaba na kowane ɓangare, wannan zai taimaka maka akan tsare dokokin Allah.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya kasance idan ya saba wa Allah madaukakin sarki, yayi kuskure, sai ya ɗauko yatsansa ya tsoma a cikin wuta, ya ji zafin wuta, sai ya ce, "Kai, to ke rai, kin ji fa, wutan duniya kenan, amma kika jawo ni har na je na saba wa Allah madaukakin sarki akan abu kaza." Sai ya koma kuma ya dukufa kan istighfari. Allah sa mu gane. Na'am.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
To sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da yabon sahabbai waɗanda suke muhajirin, sa'an nan ya biyo da yabon akan kuma waɗanda suke al'ansar. Dalilin da ya sa Allah maɗaukakin sarki ya sa aka raba waɗannan sahabban muhajirinan wannan dukiya na fai'i da aka samu, da kuma irin haƙurin da su ma sahabban Madina suka yi, suka yadda da hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yabe su matuƙa. Allah ya ce lil fuqara'i, wannan dukiya na fai'i ya tabbata ne lil fuqara'i, ga waɗanda suke faƙirai. Faƙiri shine wanda yake malamai suka ce ya fi miskini buƙata. An danganta shi da faƙaru, wato wai talauci ya maida shi kan mutumin da bayansa ya karye, bai iya ko motsawa, bai iya tafiya saboda tsananin talauci. To wai talauci ya musu katutu kenan. To Allah ya ce to su ma a ba su cikin wannan dukiya na fai'i. Su ne wa'anne? Fuqara'u muhajirina, faƙirai na wa'anda suka yi wa hijira daga Makka suka dawo Madina. Menene dalilin hijirarsu? Allah ya ce a'a, ba da raɗin kansu suka fita gidajensu ba, a'a, ukhriju min diyarihim, fitar da su ne aka yi daga cikin gidajensu a dole dole saboda imanin da suka yi. Wani a Makka mai kuɗi ne, mawadashi ne, yana da duk abin da ake buƙata na more rayuwa, amma tun ran da ya musulunta, mushrikai suka kafa masa kahon zuƙa, suka hana shi jin daɗi a cikin gari, balma suna musu barazana na kisa, sun kashe ma waɗansu, waɗansu kuma suka ce musu idan ba su daina wannan addinin Muhammadu nan ba, sai an kashe su. A haka nan idan aka ga kuma sahabi zai hijira ya koma Madina, sai a biyo shi, wani a kashe shi, wani kuma a karɓe duk abin da ya fita da shi. To ya zama na sahabban nan, mutum da dukiyansa sai ya fita daga shi sai shi, ya bar matansa, ya bar ƴaƴansa, don ba abu ne wanda zaka fita da iyalanka ba, idan aka ga haka ba za su ƙyale ka ba. Daga shi sai shi, da rigan da ya sa kawai, ba abin da ya isa ya mallaka. Ya fita kamar zai ɗan zaga haka nan, ya kama hanyar Madina ya tafi. Daga nan kuma dukiyarsa kuma ya zama ganima a wurinsu, sai su rarraba. To sai Allah ya ce to tunda an fitar da su daga cikin gidajensu, wa amwalihim, suka bar dukiyoyinsu, me yasa suka yi haka? Yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falalar Allah, wa ridwana, da yardan Allah, suna neman Allah madaukakin sarki ya yarda da su, suna neman Allah madaukakin sarki ya rayar da su akan addinin musulunci, su mutu akan addinin musulunci, su samu aljanna. Dalilin da yasa fa suka yadda suka bar gidajensu da dukiyoyinsu da danginsu, suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka koma Madina kenan. Wa yansuruna Allah wa rasula, kuma niyyarsu su yi hijira su koma Madina su taimaka wa Allah, su taimaka wa manzon Allah. Sun je Madina su zamanto wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ƙarfi, duk inda zai je yaƙi za su taya shi wannan yaƙi. Allahu akbar.
Allah ya ce ula'ika humus sadiqun. Wa'annan din su ne wa'anda suke as-sadiquna, masu imani na gaskiya. Duk mutumin da ya siffantu da wannan siffar yana iya barin dukiyansa, ya rabu da dukiyansa dan addininsa, ya rabu da ƴaƴansa dan addininsa, ya rabu da matansa dan addininsa, ya rabu da danginsa gaba ɗaya dan yayi addinin musulunci. To wannan mutumin imaninsa imanin gaskiya ne. Amma idan dai ya zamana kai za ka yi addinin musulunci, amma idan addinin musulunci nan ya zamana wani ɓangare wanda zai ɗan taɓa dukiyanka, ba za ka yadda ba. Zai taɓa mulkinka, ba za ka yadda ba. Zai raba ka da matarka, ba za ka yadda ba. Zai raba ka da danginka, ba za ka yadda ba. To wannan imaninka akwai saura, akwai saura. Dole ne a je a jaddada wannan imani. Dole ka fifita addinin musulunci akan komai. Menene ƴaƴanka za su iya maka game da azabar Allah? Idan ka mutu aka ɗauko ka aka je za a saka a kabari, wane ne cikin ƴaƴanka zai ce zai kwanta da kai a cikin wannan kabari? Ko matarka za ta zo ta kwanta da kai a cikin wannan kabari? Ko kuma wani daga cikin danginka ne zai zo ya zauna da kai a cikin wannan kabari? Ba an rabu da kai ba? To la'akari da wannan, kai mumini kasancewa dangantakarka da addinin musulunci ya fi maka dangantakarka da kowa a duniyan nan. Hatta iyayenka su ne dalili kawai na zuwanka duniya, amma da babu su din ma da za ka zo duniya, in dai Allah ya hukunta za ka zo duniya, ko ba haka ba? Yawwa. To Allah ya ce to wa'annan su ne wa'anda suka yi imani, imani na gaskiya. Wannan yabo ne akan sahabban Makka wa'anda suka yi hijira suka koma Madina, sun keɓanta da wannan yabo. Sai Allah ya biyo da al'ansar, ya ce wallazina tabawwa'ud dara, wato su ma wa'anda suke tabawwa'ud dara sun zauna wannan gida na Madina. Addara anan almadinatu kenan, gidan Madina. Sun yi zaman Madina. Duk wa'ancan muhajirinan nan zaman da suke a Madina yanzu zaman baƙi ne ai, su ba ƴan gari ba ne har yanzu, a matsayin su na baƙi ne. Amma waɗanda aka haife su a nan Madina suke zaune a nan, su ne Allah yake maganar su a yanzu. To su ma suna tare da waɗancan sahabban almuhajirina a cikin wannan ɓangare na kaso na alfai'i. Wal imana, suka zauna Madina, su annan kuma suka yi imani min qablihim, a gabanin hijiran sahabban Makka su dawo Madina. Ba wai sahabban Madina sun riga sahabban Makka imani ba, ina fatan gane. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, bi ma'ana min qabli hijratihim, gabanin hijiransu su yi hijira daga Makka su koma Madina. Kafin nan duk sahabban Madina su ma suna zaune a Madina kuma sun yi imani. Balma su suka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tallata masa garin Madina, suka ce idan aka matsa maka a nan Makka, ta so ka zo nan Madina, mu za mu baka mazauni, kuma mu mutanen Madina mun ɗauka maka alkawarin cewa abinda zai sa kawai mu ƙyale abokan gaba a kanka, sai abin ya shinye mu da mu da ƴaƴanmu da dukiyarmu gaba ɗaya sun ƙare tas, sa'an nan a kai kanka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu taɓa yadda muna raye wani ya zo ya cutar da kai ba, ba za mu yadda da haka ba. To Allah maɗaukakin sarki ce sun yi imani gabanin ma a yi hijira a dawo nan inda suke, suna su mazaunan Madina ne, kuma sun yi imani min qabli. Sa'an nan yuhibbuna man hajara ilayhi. Ga yabo na imani, ga yabo na nuna wato son waɗanda suka yi hijira zuwa gare su. Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son waɗanda suka yi hijira zuwa gare su, saboda mai so na imani. Waɗannan da suka yi hijira muminai ne, musulmai ne, wato sun ɗauke su tamkar ƴan uwansu, ƴan uwantaka ta addinin musulunci. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba sa jin wani ƙyashi a cikin zukatansu, wato hajatan wata buƙata wanda za ta dame su a cikin zukatansu, mimma utu, na diga abin da aka baya wa'annan muhajiri na. Wai dukiyan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa ya baiwa almuhajirin, sahabban Madina ba su ji komai a cikin zukatansu ba, don ba su samu ba, sai ɗan ƙalilan ɗin nan da muka yi bayani sun ɗan yi ƙorafi, ko ba haka ba? Amma 99 cikin 100 duk na sahabban Madina sun ce sun gamsu da wannan da yin haka. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan bima utu wa yu'thiruna ala anfusihim, kuma suna fifita ƴan uwansu akan kawunansu. Sahabin Madina yana jin yunwa, a kawo abinci a gabansa, abincin nan ba zai wadace su biyu ba, abincin da mutum ɗaya zai iya ci, idan akwai muhajiri a kusa da shi sai ya ɗauko wannan abincin ya ba wannan muhajiri, kuma ya nuna cewa shi a ƙoshi yake.
Ba wai ya nuna masa cewa yana jin yunwa ya haƙura ya bashi ba, a'a, shi ya ƙoshi ne, don kada wannan sahabin ma ya ji wani damuwa. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ko da ko suna da buƙatar wannan abin da suka ba da din, suna fifita waɗansu akan kansu. Wannan ma wani yabo ne wanda yake na sahabban Madina kaɗai, kuma wannan yabon ya bi su daga zamanin har yanzu. Ba wani garin Allah da zaka zagaya a duniyan nan ka je su karɓe ka da karanci da mutunci, sa'an nan ka bar wannan garin ka je Madina, in ba ka ce mutanen Madina sun fi su kirki ba. Duk yadda aka karrama ka, idan ka je Madina ka ce a sai wa'ancan mutanen masu wulaƙanta ka. Da zaran ka shigo Madina zaka ga mutanen kirki waɗanda suke son baƙi, waɗanda suke da natsuwa da kwanciyar hankali. Akwai alamomi na imani a tattare da su da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah saka musu da alkhairi. Allah ya ce me yasa suka yi haka? Wato sun haɗiye kwaɗayinsu, suna da kwaɗayin amma suka haɗiye kwaɗayin nan, suka danne shi. Allah ya ce to wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda aka tsare shi daga kwaɗayin ransa, fa ulaika humul muflihun, wa'annan din su ne wa'anda suka rabauta. Bari mu dan karanta wa'ansu hadisai kaɗan wa'anda suke ƙara bayyana mana falalan sahabban Madina. Umar ibn Khattab lokacin da ya zo rasuwa, ya bar mutane ana shawara tsakanin sahabbai wane ne za a baiwa khalifanci, don dama khalifanci ya tabbata kai tsaye akan Sayyidina Abubakar, bayan Sayyidina Abubakar sai Umar. Amma bayan Umar wane ne kuma kai tsaye wanda za a bashi? Umar ibn Khattab ya ce na ba muku al'amari ku yi shawara. Ya ce amma kam ya musu wasiya bil muhajirin, duk wanda ya karɓi khalifanci an masa wasiya ya kiyaye haƙoƙin muhajirai, sahabban da suka yi hijira daga Makka. Ay ya'rifa lahum haqqahum wa yahfaza lahum karamatahum, ya kiyaye musu haƙoƙinsu, mutuncinsu kuma ya tsare musu. Wa usihi bil ansari khairan alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qabli ay yaqbala min muhsinihim wa ay ya'fuwa an musiihim. Kuma ina maka kai wanda za ka karɓi khalifanci a baya na wasiya, kai la'akari da haƙoƙin waɗanda suke sahabban Madina, waɗanda suka zauna a Madina suka yi imani kafin a yi hijira zuwa gare su. Wanda ya kyautata daga cikinsu ka nuna masa ya kyautata, ka masa ihsani. Wanda ko ya munana ka masa afuwa. Kada ka ɗau mataki mai tsauri akan sahabi na Madina. Anas ibn Malik yake cewa qala al muhajiruna ya Rasulullah ma ra'ayna mithla qaumin qadimna alaihim ahsana muwasiyan fi qalilin wala ahsana badlan fi kathir laqad kuffuna al mu'nata wa ashrakuna bil muhnata hatta laqad khashina an yadhhabu bil ujuri kulli. Qala la ma athnaytum alaihim wa da'awtum Allah lahum. Sahabban Makka suka ce kai manzon Allah, ba mu taɓa ganin mutane irin mutanen Madina ba, sun karrama mu, sun mutunta mu, sun karɓe mu da martaba da kima. Duk abin da ya kamata su taimaka mana na dukiya, wanda yake da kaɗan ma ya ba da abin da zai iya, wanda yake da yawa ma ya ba da da yawa. Duk wata wahala sun ɗauke mana, duk wani nauyi sun sauke mana. Mu muna jin tsoron ma kada su tattara ladan imanin mu fa su tafi da shi. A waye gari mu dai kawai mun yi imani, sahaban Madina ko sun ɗau lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, ba za a yi haka ba. Ma athnaytum alaihi wa da'awtum lahum, matuƙar kuna musu godiyan abin da suka muku, kuna yabon su, sa'an nan kuwa kuna musu addu'o'i na alkhairi, to Allah madaukakin sarki ba zai ɗauke ladan ku ya ba su ba. Wannan kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya yadda yabon nan da aka ma mutanen Madina. Har wa yau Anas ibn Malik yake cewa kunna julusan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata rana muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai Annabi ce yatla'u alaikum al'ana rajulun min ahli aljanna. Yanzu nan za ku ga wani mutum ya kullo zai zo a wurin ku, mutumin nan yana cikin mutanen aljanna. Fa tala'a rajulun min al-ansar tantifu lihiyatahu min wudu'ihi, sai ga wani mutum daga cikin sahabban Madina ya fito gemunsa na ɗiga da ruwa na alwala. Wa qad allaqana alaihi bi yadihi shimal, yana riƙe da takalmansa a hannun hagu. Falamma kana al-ghadu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mithl dhalik, fa tala'a dhalika rajulun misla al-marrati al-ula. Gobe ma da aka sake aka waye gari kuma sai ga suna zaune, sai Annabi ya sake gaya musu kamar yadda ya faɗi musu jiya. Sai ga wannan sahabin ne kuma ya sake kullowa.
A siffarsa ta jiya ne. Falamma kana al-yawm ath-thalith qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqalatahu aidan. Annabi ya sake maimaita maganarsa a kwana ta uku. Fa tala'a zaka ar-rajulu ala mithli halati al-ula. Wancan sahabin sai ya sake bullowa kuma. Falamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a yayin da annabi ya tashi ya tafi, to tabi'ahu Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Sai Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana daga cikin muhajirin, sai ya bi wannan sahabi na Madina. Ku duba darajar muhajirin, amma duk da haka suna kwaikwayon al'ansar. Sai ya bi wannan sahabin, sai ya ce, inni la haitu abi bi aqsamtu anni la adkhulu alaihi thalatha. Ni na ma babana alƙawari, na rantsa na ce masa ba zan dawo gida ba sai bayan kwana 3. Fa in ra'aita an tu'wini ilaika hatta tamdi fa'alta. Idan kana so kaga kana iya ajiye ni a gidanka har bayan kwana 3 nan, to shikenan ka ajiye ni mana. Qala na'am. Wannan sahabi ya ce bismillah, zo mu tafi. Ina wata gane. A'a, yanzu mutum kawai zai ce maka ya ce wa babansa ba zai koma gida ba sai bayan kwana 3, yana so ya je ya zauna a gidanka, zaka yadda haka nan kawai? A'a, to ko ba komai dai, a ya je ya bata maka lissafin abincin da zaka dafa. Ko ba haka muke a bariki ba? Idan mutum zai zo sai ya gaya maka, sa'an nan sai a dafa da shi. In ba haka ba an barnata abinci. To sai ya ce zo mu tafi kawai. Wato ana nuna mana yadda su suke son baƙi, su ba sa koran bako. Qala Anas, Anas ya ce fa kana Abdullahi yuhaddithu, Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana ba da labari ya ce annahu bata ma'ahu tilka layali thalatha, ya kwana kwana 3 da shi. Falam yarahu yaqumu min al-layli shay'an, bai taba ganin wannan sahabin da dare ya tashi yayi qiyamul layli ba. A cikin dararrakin ukun nan da ya kwana a gurinsa duk bai ga sahabin nan ya tashi yayi qiyamul layli ba. Ghairu annahu idza ta'arra taqallaba ala firashi zakara Allah wa kabbara. Kawai ya kwanta yana da bacci, a duk lokacin da ya dan motsa ya juya sai ya ce la ilaha illallah wallahu akbar. Kawai abin da yake faɗi a cikin baccinsa. Hatta ya qumu li salatil fajr, har sai lokacin da zai tafi sallan asubahi. Ha, qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce ghaira anni lam asma'hu yaqulu illa khairan. Amma duk rayuwarsa ban ji yana faɗin waɗansu maganganu in ba maganganu na alkhairi ba. Falamma madat thalatha layali thalatha, bayan kwana ukun nan, wa kittu an ahtaqira amalahu, ni har na gama na raina ayyukan da yake yi. A'a, an ce dan aljanna, amma na zo na kwana kwana 3 da shi ban ga wani aikin kirki da yi ba. Na so na raina wannan aikin. Fa qultu, sai na ce ya Abdullah, ya kai bawan Allah, lam yakun baini wa baina abi ghadabun, ba wani abin da ke tsakanina da mahaifina, wala hijratun, ko ban ce na tafi sai bayan kwana 3 ba. Walakin abin da yasa na gaya maka haka, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul laka thalatha marratin, na ji annabi ya faɗi wa'annan kalmomin har sau uku. Yatlau alayka al'ana, yatlau alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, fa tala'ta anta thalatha marrat, har sau uku nan kai ke bai fitowa. Fa aradtu an awi ila bai ilaika, sai na so na tare da kai, li anzura ma amaluka, na ga menene kake aikatawa, sai ni ma na kasance ina aiki nan, na kasance cikin yan aljanna. Fa abtadi bi, falam araka ta'malu kabiran kabirun, ban ga kana wani babban aiki ba. Faman ladhi balagha bika ma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma me yasa ka kai wannan matsayin na annabi sallallahu, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai dan aljanna ne? Qala ma huwa illa ma ra'aita, ya ce ni dai ban san komai ba sai abin nan da ka gani. Falamma wallaitu, Abdullahi ibn Amr ibn As ya ce a lokacin da na juya zan tafi, da ani sai ya kira ni shi zo. Fa qala, sai ya ce ma huwa illa ma ra'aita, ba wani aiki in ba wanda ka gani ba. Ghaira anni la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghishan wala hasadan wala ahsidu ahadan ghaira khairin a'tahu Allah ala khairin a'tahu Allah iya. Amma inda ka gani nan, ni ban taba wato na ji ina akwai kulli na haucin wani mutum daga cikin musulmai a cikin zuciya na ba, ko sau ɗaya. Kowa zuciya na a sake da shi yake. Sa'an nan kuwa ban taɓa ganin wani ya samu wani alkhairi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na masa hasada a kai, babu wannan a tare da ni. To shikenan, qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce fa hadhihi allati balagat bika wa hiya allati la tutaqu. Wa'annan ɗabi'un su ne suka kai wannan matsayin, amma kuma wa'annan ɗabi'u ne wa'anda ba a iya so ka zauna baka hasada da kowa.
Kuna neman abu iri ɗaya, kaga wancan ya samu, kai baka samu ba, baka ji abun ya sosa maka zuciya ba? Wannan ba a samu haka sai sahabban Madina. Ina ganin su ɗin ma ba kowa da kowa ba. Allah dai ya riga da ya yabe su. Don haka a nan wato abin da ke nuna mana darajar sahabbai, Allah ya yabi almuhajirina, ya sake yabon al'ansar. Wannan kuma dole ne kowa ya yabe su, ya nuna musu so da ƙauna, ya musu fata ta alkhairi. Duk wanda yake zagin sahabbai ko yake wulaƙanta sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutumin bai daga cikin musulman kirki. Allah sa mu gane. A darussa na gaba insha Allah za mu ƙara fahimtar haka a cikin ayoyin da za su biyo nan baya. Wallazina ja'u min ba'dihim. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.